ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Ku aurar da marasa aure a cikin, kar ku yadda ku zauna da gwagware da gwarangwamai da kuma tuzurai. Maza da mata, ku tabbatar an aure, ka a zauna da marasa aure, ku yi ta aurarwa da gwamnati da dattawa, maza da mata. So ake duk abin da zai sa aure ya sauƙi, to a yi maza a yi shi. Ɗayanku sha'awa ta kama shi ya sadu da iyalinsa, shi ma sadaka ce. Shi ya sa aure maganin da yake wa al'umma yana da yawa. Biyan buƙatar auren da ake yi da yawa, da ita ce Ubangiji yake kashe fitintunu da musifu na duniya, saboda sadaka ce. Ko mutum bai taɓa ba da komai ba, yana da iyali, yana biyan buƙatar aure, shi kenan za a yi ta rubuta masa ladan sadaka, ana ta toshe ƙofofin musifa, ana wato ga al'ummar gabaki ɗaya, ana ta buɗe ƙofofin alheri. Sai ce wannan ma sadaka ce. Ƙalu, sai suka ce, to a nan da ya kafin na wuce, kun ga auren nan abu ne da yake da muhimmanci. Shi ya sa Ubangiji da ya fara magana a farkon Suratun Nisa'i sai ce: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Daga rai ɗaya kuma ya halicci matar wannan rai, ita ce Hawwa. Wa basa minhuma rijalan kasiran wa nisa'an. Ta hanyar biyun nan Allah ya cika duniya da mutane maza da mata. Ana so a gaya wa ɗan adam tushen ka aure, ka bambanta da sauran dukkanin halitta wanda kawai sha'awa ce take haɗa su. Kai a ƙarƙashin shari'a kake, abin da ka haifa nasaba ce, wato zai gaje ka, za ka gaje shi. Akwai alfarmomi, akwai haramci, duk da aka saka a ciki. Sannan da Ubangiji ya tashi haramta abubuwa sai ce: kul inna ma harrama rabbiyal fawahisha. Da ita ifara duk abin da ya shafi zina da yin alfasha, Allah ya toshe shi, ya haramta shi. Ya lissafa yadda ma harama rabbiyal fawahisha ma zahara min hawa ma badana. Sai ce wal isma. Bayan da alfasha zina ko ya haramta shan giya da caca, shine wal isma. Sannan wal bagya ko ya kuma haramta yin zalunci. Sannan wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana. Sannan wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamuna. Amma da alfasha ya fara saboda tsarkin nasaba da ake so. Sannan a cikin Suratun Nuri, ita ce surar da Allah yi mata shimfiɗa da bai kowace surar Ƙur'ani ba, domin cewa suratun sai ce anzalnaha. Duk surar Ƙur'ani shi ya saukar, bai faɗa haka ba ma sai ita ce wannan surar ni na saukar da ita. Wa faradnaha, duk abin da yake ciki tilas nake muku, ba shawara nake ba ku ba. Wa anzalna fiha ayatin bayyinatin la'allakum tazakkarun. Ayoyinta a fili suke, ba ne zai shige muku ba abin da zai shige muku duhu. To a cikin ta ice wa ankihul ayama minkum, ku aurar da marasa aure a cikin, kar ku yadda ku zauna da gwagware da gwarangwamai da kuma tuzurai. Maza da mata, ku tabbatar an aure, ka a zauna da marasa aure, ku yi ta aurarwa da gwamnati da dattawa, maza da mata. So ake duk abin da zai sa aure ya sauƙi, to a yi maza a yi shi. Sai ce wa salihina min ibadikum wa ima'ikum. Sannan da dangantattu a cikin bayanku maza da mata, su ma ku aurar da su. Allah ya ce in yakunu fuqara, marasa auren ko da za ku yi da awar talauci, Allah ya ce in talakawa ne, yughnihim wallahu min fadli, Allah zai wadata su daga falalarsa, wallahu wasi'un alim. Allah mai yalwa baiwa ce, kuma shine masani ta hanyar da zai arzuta mutane ya wadata su. To kaga a nan aure so ake a sauƙaƙa shi. Sannan Annabi alaihi salamu da aka zo, saboda so ake a auren, duk abin da zai masa kandagarki, yi masa tarnaki, cire shi ake. Da aka zo wajen sadaki sai ce iltamisu law khatama min hadid, je ka ko da ƙawanya zobe na bakin ƙarfe kawo a ɗaura, ɓanna ce ba a so. To yanzu abin da mutane suke yi in sun samu mulki, sai su yi ƙoƙari su yi ta yin dokoki wanda za su hana aure yiwuwa.
Kaza sai an yi kaza, sai an nemo certificate ɗin kaza, sai an nemo na cuta kaza. Ita kuma cutar ba su nemi maganin da za ta daina yaɗuwa cikin mutane ba, sun bar jaki suna dukan taiki. Duk wanda ya wata doka akan cutar hanta, to ya bar jaki yana dukan taiki. Me yake ja cutar hantar? Ya lura da abincin da jama'a suke ci? Ya lura da man da mutane suke sha? Bai zauna ya maganin su ba, kawai sai wa aure kan da garki. Sannan a ce in mutum ya ɗaura wa yarsa aure babu wannan certificate ɗin, za a iya ɗaure shi. Za a ɗaura uban yarinya, ɗaura uban yaro, sannan kuma malamin da ya ɗaura a ɗaure shi. Kun ga maganar da Annabi alaihi sai faɗa, ya ce munkari zai zama ma'arufi, ma'arufi zai zama munkari. Sai ce kai za ma a yi fiye da haka, za a mai da ma'arufi shine munkarin, a kuma hukunta mutum a kai. To mutum ya ɗaura yarsa aure, an kama shi an ɗaure, amma yarsa ta zina ba a yi masa komai ba. Aure fa Allah ne ya ce a yi, kuma ya ɗaura abin da Allah ya ce, kuma a ce waye laifi. Ka ga ma'arufi an mai da shi munkari ko an hukunta mutum. Annabi alaihi sai ce in kuka kai wannan lokacin, musifa za ta yi muku kan mai uwa da wabi, ta ji alal halima hairana. Duk wani mai nutsuwa sai ya ruɗe ya rasa yadda zai. To ga mutane, ga Allah nan, ga mu, ga abin da Annabi sai faɗa ga mu. Saboda haka babu dalilin da za a dinga wa mutane irin waɗannan hukunce-hukunce. Duk abin da Annabi ya zo da shi ana so a yi masa tarnaki, a hana shi. Kuma mulkin nan Allah ne ke ba mutane, bai kamata su yi amfani da shi su dinga toshe hanyar da Allah ya shimfiɗa yake so a yi ta mai sauƙi ba. Saboda haka wannan saƙo ne. Ƙalu, sai suka ce, ya Rasulallahi, ayati ahaduna shahawatahu, shin ɗayanmu zai zo zai je zai kewa sha'awarsa ta biyan buƙatar aure, wa yakunu lahu fiha ajrun, sannan ya zama yana da lada a ciki? Ala, sai Annabi alaihi salam ce, ara'aytum law wada'aha fi haramin, ku sani da zai sanya ta a cikin haram, akana alaihi wizrun, shin zai zama akwai zunubi a kansa? Kaga amsa shine haka ne. To tunda Allah karimi ne, in ya saka ta a cikin haramun ya yi laifi, za a rubuta masa zunubi, ƙarshe ma a yi masa haddi, sannan a fidda shi daga cikin sahun muminai, a kuma sa shi cikin sahun 'yan ta'adda, a sa cikin sahun wanda Allah yake zargi. Duk inda ta faru wanda ya yi ta haka yake zama. Domin daga cikin qad ablahal mu'minuna allazina hum fi salatihim khashi'un, da ya zo sai ya ce wallazina hum li furujihim hafizun. In an kiyaye to an shiga cikin sahun muminai. Sannan illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumina, kaga ba zargi. Wa man ibtaga wara zalika fa ulaika humul aduna, wanda ya tsallake bayan wannan to dan ta'adda ne. Idan mutum ya aikata alfasha ta zina, ko mace ko namiji, to ya fita daga cikin sahun muminai, sannan kuma ya shiga cikin sahun 'yan ta'adda, sannan ya shiga cikin sahun wanda Ubangiji subhanahu wata'ala yake zargin su, sannan kuma haddi ya kama shi, ko haddi na bulala ko haddi na jefewa. Amin. Sai Annabi alaihi ce fa kazalika idza wada'aha fil halali, haka nan idan ya sanya wannan buƙatar a cikin halacci ta aure, kana lahu ajrun, to yana da lada. Allah ne kusan isan irin ladan da zai samu. Kuma ya zo wankan janaba sai an nuna mala'iku cewa wannan ya zo yin wankan janaba ne saboda jin tsorona da kuma ƙaunata, ba don haka ba sai ya ƙi, ba wanda zai san bai yi ba. Saboda haka ku zama shaida kafin ya ɗaga daga gurin na yi masa gafara. Sannan abin da aka samu na magana da Usman ibn Maz'un radiyallahu anhu ya zo gurin Annabi alayhi salam, shi ya tsumu akan addini, ya ɗauki zafi sosai, sai ke son gaba ɗaya ya yanke wa rayuwar. Ya zo ya ce da Annabi alaihi salam, so nake na zama rahibi, banda ibada ba abin da nake, na daina haɗa da kowa, na daina aure, komai. Sai ce masa, a al'umma ta in lokacin sallah ya kusa ka zo ka zauna a masallaci kana jira lokaci liman ya fito a yi sallah, ya ishe ka wannan duk abin da ake samu can kai ka samu a wannan. Sai ce zan tafi siyaha, shine mutum ya shiga dawa yana cin ganyen itace, yana cin 'ya'yan itatuwa, yana shan ruwa dodane. Sai ce ni al'ummata In suka tafi jihadi ko suka tafi haji ko umra, shikenan ya isa. Sai ce to zan rabu da matata. Sai ce ka ƙaurace abin da Allah ya haramta shine hijira, ba ka ƙaurace matarka ba. A ƙarshe sai ya ce to na yanke zan daina biyan buƙata aure da ita. Sai ce a'a, ka biya buƙata aure da ita. In Allah ya ƙaddara juna biyu ta haihu, wannan ɗan da ka haifa ko ya mutu kafin kai ko ka mutu ka bashi, gobe alƙiyama zai zame maka farin ciki da farin ciki ranar tashin alƙiyama. Sai ce in kuma aka biya buƙatar aure amma ba a samu juna biyu ba, to kowace irin buƙatar aure wato ma'aurata suka biya, Annabi alaihi ce sai Allah ya halicci yara. In kiyama ta tashi su ne za ka gansu wuldanun mukhalladuna idza ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an mansura. To dan me wannan abin za a yi masa kandigarki a hana yiwuwarsa? Yace haka za a yi. Sai ce to zan rabu da dukiyata gaba ɗaya. Sai ce riƙe dukiyarka, ka ci da matarka, ka ci da 'ya'yanka, sannan ka ci da miskinai, ka ci da marayu, shine yafi gare ka. Sai ce to ya Rasulullahi, zan daina shafa turare. Ya ce ni Jibril ya umarci na shafa turare lokaci lokaci, amma ranar Juma'a ya umarci ni dinga shafa turare duk Juma'a. Sai ce to zan daina cin nama. Sai ce ni kan nama ya zo ba zan ce ba na so ba, kuma da na sami iko in roƙi Allah ya dinga bani nama kullum, to da na roƙe shi. Sai ce masa ya Usmanu, hazihi sunnati, wannan abu ne da safa maka sunnata ce, auren da saduwa da iyalin sunnata ce, duk waɗannan. Man a arada an sunnati, wanda duk ya kauce wa sunnata, khalaqallahu yawmal qiyamati mala'ikatan tasrifuhu an haudi, Allah zai halarci mala'iku su fatattake shi, su kore shi daga tafkina. To waɗannan abubuwan akwai haɗari a cikinsu, waɗanda duk ɓannar da ake ciki ba a ƙoƙarin toshe ta, amma abin da aka zo da shi annaba alaihi salam akan suka tafi tun farkon ɗan adam, an ce akan wannan aka gine shi. To abin duk da zai ba da sauƙinsa ya taƙaita yinsa a cikin sauƙi, kuma an ba da umarni ga masu mulki da talakawa da dattawa da masu kuɗi su tabbatar ba a samun gwagware, a dinga aurar da mutane. To amma an zo ana ta shigo da wani abu wanda ba shi da wani amfani. An yi gwaje-gwajen duk an gama, an haihun, abin da aka ce ba a san shi ake samu. Ba a da wata mafita Allah sai bin Allah. Tsoron Allah shine kawai magani. Ko waƙar da Malam Sa'adu Zungur yayi, me ya ce? Tsoron Allah an magani shi kaɗai ka kiyaye Najeriya, amma ba wata hanya daban ba. Shi na cafa kullu da ya'in duna fa huwa duhumatun. Duk wata kafa da wani kyalli da kake kallo, in ba hasken da yake Madina na Annabi alaihi salam, duhu ne, ba inda zaka bulle da shi, sai ka tsaya iya hanyar da ya zo da ita alaihi. Wallahi duk mu fita a nan take. Amma kowace irin mutuba muka nema za mu bulle ta ciki, ba za mu bulle ba. Domin kai ne ka je gari, da ka je gari sai ga wani ɗan taksi ya ɗauki fasinja. In ya je sai ta dada wurwura wuri ɗaya, in ya je sai kasa yin gaba, sai ya dawo, sai ya dama, shi sake da inda kuke, yi hagu, ya sake da inda kuke, ya kasa samun mafita. Sai ka ga wani ɗan taksin shi kuma da ya ɗau fasinja zu, sai je kai shi inda yake, sai da ya ɗau wani. To kai in kana so a kai ka inda kake so ka je, wanne za ka ɗauka? Me kulle? To su ne annabawa. Amma su Majalisar Ɗinkin Duniya da duk wani abu da ake, ba inda zai bulle, sai dai a yaudar kai kuran. Ba za ta bulle ba, don ba su ma da hankalin da za a yi amfani da shi, balle abin da ya zo da wahayi a ce da akan sake tafiya a soke shi a shigo da wani abu daban.